Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi, 3 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 6 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta fara siyar da ɗanyen mai kuma a kuɗin naira kamar yadda aka samu sahalewa daga majalisar zartarwa ta ƙasa. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ne ya sanar da haka, wanda tuni ya ce wato ya ce tuni aka fara siyarwa da matatun mai masu zaman kansu ɗanyen man a kuɗin naira. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan jami'an sa kai na jihar guda shida da aka hallaka. An dai hallaka jami'an ne a yayin da suke aikin baiwa manoma kariya a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar a ranar Juma'a. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya amince da fitar da sama da naira biliyan 9 domin biyan haƙoƙin ma'aikata da suka kammala aikin su tun daga shekarar 2011. Babban sakataren yaɗa labaran wannan Suleiman Bala Idris shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce za a biya mutanen rukuni na tara da kuma tsaffin ma'aikatan ƙananan hukumomi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Rivers ta ce jam'iyyar APP ta lashe dukkanin kujerun ƙananan hukumomi 22 daga cikin 23 na jihar. Shugaban hukumar ne ya bayyana haka a jiya, wanda ya ce zai sanar da sakamakon zaɓen cikon ƙaramar hukumar guda daga bisani da kuma sakamakon zaɓen kansiloli wanda aka yi a jiya Asabar. Rundunar 'yan sanda a jihar Rivers ta tabbatar da fashewar wasu abubuwa guda biyu a wurare daban-daban a jihar jiya Asabar. Rundunar ta ce abin fashewar na farko ya fashe ne a sakatariyar jam'iyyar APC na jihar, yayin da abin fashewar na biyu ya fashe a sakatariyar ƙaramar hukumar Abiyo Afo a jiya Asabar. Baki ɗaya takaitattun labaran kina madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.